Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirin naku mai albarka na Gare Ku Matasa, shirin da ya saba zuwa muku kai tsaye daga nan tashar mu ta New Africa TV Hausa tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman. A yau shirin namu zai tattauna ne akan batu mai mahimmanci, batun da yake cewa mahimmancin tsara lokacin jarabawa musamman a makarantun sakandare ga 'yan uwa matasa. Shirin namu dai bai yi ƙasa a gwiwa ba, inda ya ɗauko baƙi na musamman kuma masana akan wannan fanni domin tattaunawa a kansa. Da farko ina yi wa Dr. Bashir Yunus barka da shigowa wannan fili mai albarka.
Barka ka dai, Malam Abdullahi.
Masha Allah. Haka kuma bakon namu na biyu shi ma mune masa barka da zuwa. Malam Attahir Almu Hamza, mune maka barka da zuwa wannan fili mai albarka.
Barka ka dai, barka Malam Abdulaziz.
Masha Allah. To ku biyo mu domin ci gaba da kasancewa a cikin wannan shiri mai albarka.
Karo da irinsu ba a rayuwanka.
Haka.
An kawo su ne daga kamar yanzu muka ɗau makarantun Larabci ga ƙasashen da suke Hausawa, yadda ake karantar da su kwasa-kwasan Larabci wani abu ne wanda wani ba su da alaƙa da shi. Za ka ga mutum abu biyu yake koya a lokaci ɗaya. Da yare, kana koyan yare a lokacin, kuma sannan kana koyan karatu da yaren.
Da shi yaren kansa.
Abu biyu kaga yake haɗuwa a lokacin. To idan ya zama abun ya zo da irin wannan abun, da irin wannan siga, to ya zama dole kuma ba da irin ta ya zo ba, shi ɗalibi akan kansa ya zama ya tsara wa a kansa lokaci yadda zai na bibiyan karatunsa na muraja'a.
Wato tun kafin jarabawa ta zo kenan ko a'a
Tun kafin jarabawan ta zo, dole sai ɗalibi ya zama mai lura da zuwa makaranta. Saboda akwai karatun da duk yadda ka kai da basiranka, idan ba a gabanka aka yi shi ba, akwai abin da in aka yi wani salon
Sai shige ma duhu.
Zai wahala, ko da wani ka samu ya koya ma a cikin abokanka, zai dan wahala ka fahimce shi yadda ya kamata. To kaga sai ɗalibi ya lura da zuwa makaranta. Sannan kuma in aka ce ita kanta lokacin jarabawan ya zo, sai mutum ya tsara kansa yanayin bacci. Za ga ɗalibanmu na yanzu wasu lokacin zuwa makaranta shine lokacin bacci. An juya dare ya zama lokacin chatting ne, lokacin zuwa aje a gudanar da wasu abubuwa. Daga lokacin da asuba ta kawo kai, wasu kuma bayan sallah asuban za su kwanta. Ba sa samun abu na to kaga dole sai mutum in aka ce jarabawa tana tunkaro shi, sai ya tsara wa kansa lokacin bacci. Za ga ɗalibi yana baccin awa 20, wanda a ƙa'ida a likitance ma in kai baccin awa 6 ya ishe ka. Wanda dole yanda za a ga a ilimai na baya da suka wuce, irin wanda suka karanta Ta'alimul Muta'allim, za ka ga shi kansa ya nuna duk wanda yake neman ɗaukaka, ko ba ma ta ilimi ba, sai ka raya dare. To amma mu za ga daren ana raya shi ne, amma ba ta hanyar neman ɗaukakan ba, ta hanyar chatting da ɓata lokaci.
Wato dai in na fahimci dakta, wannan karin maganan na Malam Bahaushe da yake cewa yaro ɓata hankalin an manta da shi kenan.
Ɓata hankalin dare kai suna, to shine. To an manta shi. Shine kaga yayi kama da na Laraba da suke cewa man talabal ula sahiran layali. To dole sai ka raya dare, kuma yawanci karatu da daddare idan ka tsara lokacin ka zaka ga ya fi shiga, saboda lokaci ne wanda yake mai nutsuwa. Daga lokacin da ɗalibi ya samu guri wanda yake koda a makaranta ne, in ka samu wani ɗan guri da yake da bishiyoyi wanda mutane ba su cika dabdala ta gurin suna kai komo ba, Yawwa, to sai ka ga gun da bai da hayaniya mai nutsuwa, karatun da za ka yi na minti 30 ka fahimta a irin wannan gurin, to sai ka yi shi na awa 2 a gurin da ake hayaniya, ake ɗaukan hankali, baka fahimta ba.
Kamar gurin da ba shi da hayaniya
To kaga dole sai ɗalibi ya samu ya takaita lokacin baccinsa, ya rage adadin awoyin da yake bacci, sannan kuma ya ringa samun guri wanda yake mai nutsuwa yayin da zai gudanar da revision ko muraja'a na karatuttukansa da suka shafi jarabawa.
Masha Allah.
To.
To dakta, za mu leƙa wajen Malam Attahir mu ji abin da ya kunso mana. Malam Attahir Almu Hamza, ka ji yadda dakta ya yi mana shimfiɗa akan yadda ya kamata shi karan kansa ma ɗalibi ya tsara wa kansa karatuttuka na bitar abin da aka yi masa da kuma lokutan ma da ya kamata. Yaya ya kamata ɗalibi ya bambance lokacin wannan muraja'a tasa da kuma lokacin da ya kamata ya bacci ko wani abu makamancinsa, da kuma lokacin da ya kamata ya sauran al'amuransa? Musamman idan muka duba yanzu mu ga cewa matasa suna cikin hidindimu kala-kala, wani ba iya karatun yake ba, yana gudanar da 'yar wata sana'a ko wani aiki da makamantansu. Ya kake ganin ya kamata a tsara lokacin yin karatun da kuma lokacin gudanar da sauran al'amura?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda Dr. Bashir ya ba da bayani, Ita jarabawa abu ne da duk wanda an ka ce za a jarraba shi, gaskiya zai shiga wani yanayi na firgici, zai tada mai hankali, saboda mi? Bai san abin da za a tambaye shi ba. Saboda karatuttuka ne da tara, yani ba ɗaya ba, ba fasal ɗaya ba, fasal biyu ba, wani Abu ne mai yawa.
Wato abu ne mai yawa.
Kuma kai ba san inda za a tambaye ka ba. Kenan dole yana buƙatar natsuwa, natsuwa ta zuci, natsuwa ta hankali. Saboda shi jarabawan nan dole ne in ma ta zamanto ta ƙarshen yani sakandare ne, yani za ka shiga Aiwa, ko kuma a ta abun ga ta makarantar ne.
Jarabawar fita kenan. Ta cikin makaranta.
Ta cikin makaranta. Kenan dole sai mutum ya tsarar da lokacin da zai gudanar da karatuttukan shi da yadda zai yi. Kamar da Dokta gai kuma, bacci gaskiya yana da muhimmanci lokacin jarabawa idan ta zo. Yani mutum ya sa ma kan shi program, jadawal na baccin shi, kai yayi yawa kuma kai yayi kaɗan. Akalla kai wuce awa 6 da dokta gai, kuma karya ƙasa da a ce awa 2 hakan ga.
Wato kar ya gaza.
Kai ya gaza. Kai ya gaza da wannan lokaci. Yani yanzu mun shiga, mun zo muna cikin wani lokaci da gaskiya abubuwa da yawa suna ɗauka hankalin matasa. Kamar abin wannan Facebook, WhatsApp da wannan kafan Aiwa, gaskiya da lokaci ana son idan ɗalibi ya shiga cikin lokacin jarabawa, ya yi ƙoƙari ya hankura, ya ga ya danna zuciyar shi, ya hankura da waɗannan abubuwa, saboda ita jarabawa lokaci ne takaitacce.
kafofin sadarwa na sada zumunci. Wasu kan yi amfani da wannan damar domin ɗaukar hoto, su ce yau mun yi jaraba ta biyu, gobe in an zo ya kuma ɗauka ya ce mun yi ta uku, a taya mu da addu'a.
To, duk da wannan dai, amma a san yadda za a guda za a aika, me ake zan cewa, yani Aiwa, kar ka huce a ya zaki ko kar ka huce makaɗi da rawa, in ji Bahaushe.
Aje komai a mahallinsa. Masha Allah.
Kenan kai ƙoƙari ka tsaya daidai haddi, yani daidai da'irar da
Wato dai ta malam mai ahlari. Ka tsaya inda aka umarci.
Aiwa, kenan kar ka sa, yani kar ka ɗauki lokaci da dama mai tsawo kan waɗannan kahohin sada labarai. Kenan gaskiya lokaci yana da muhimmanci kuma wajen musamman in mutum yana cikin jarabawa. Yani akwai lokacin da ka samu, kamar da dokta ya gai dai, yani lokaci ba kowane lokaci ne za ka karatu ba na abin da ya shahi jarabawa. Akwai lokacin da ake so.
Na'am, da kuma guri.
Kamar da marece, bayan lokacin da rana ta yi sanyi hakan ga. Kenan kuma mutum ana son ya samu wuri mai natsuwa da ba hayaniya ba komi, da inda zai yi karatun minti 30, awa 1 gaskiya sai abun nan. Kuma yanayin karatu, kar ka ɗauki awoyi da yawa kana karatu. Ka ɗauki awa 1, awa 2, in sun yi yawa, in ta yawa ne awa 2. Kenan kuma a duk lokacin da ka yi karatun awa 1, awa 2, ana buƙatar kuma ka ɗauki hutu na minti 10, minti 15 haka.
Wato kada a taro ga baki ɗaya ce lokaci ɗaya za a biye kuma du a san me yake nufi.
Aiwa, kenan dole sai an takaita shi karatun, kuma a ɗauki hutu na 'yan mintuttuka, in ya sa kuma a ƙarasa kuma.
Masha Allah. Kana a ɗora. Ta muna godiya sosai, Malam Attahir. Dakta, na dawo kanka. Idan muka duba za mu ga cewa waɗannan matasa da suke gudanar da wannan jarabawa, za mu ga mafi yawancinsu suna da yayye da kuma wato ainihin makwabta da ma iyaye. Shin waɗannan matasa suna da wasu haƙoƙi akan waɗannan waɗanda suke da dangantaka da su, daga kan iyaye, yayye da kuma makwabta, na nusashe da su da kuma wato ainihin tunasar da su akan abin da yake tunkaro su, wanda shine kusan mataki na farko da za su fara takawa da yake nuna cewa sun fara shiga sahu na manya, wato kirarin da ake musu na yara manyan gobe ya fara tabbata a kansu?
Gaskiya ne. Tabbas ko suna da haƙoƙi da yawa, tunda za ka ga haƙƙi ne na mai musamman iyaye akan 'ya'yansu bayan sun Allah ya azurta su da su, sun haife su, sa musu suna wanda yake mai kyau, wanda ya dace da tsarin musulunci. Sannan kuma mai su sanar da su ilimi. To kaga wannan ita ce dama, tunda ita wannan jarabawar ita ce wacce za ta haska wa mutum mustaqbal ɗinsa. Daga jarabawar sakandare mutum zai san ina ya dosa.
Yaya gobansa za ta kasance.
Yawwa, to kaga dole suna buƙatar duk wasu nauye-nauye da ake ɗora musu. Misali irin Aike wanda zai iya shagaltar da su gabarin karatu har ya janyo a samu matsala a jarabawa. To za a iya ɗauke musu irin wannan abubuwan, a kuma sa musu ido sosai a gani ya yanayin suke gudanar da karatuttukan nasu. Idan Allah ya sa iyayen wanda sun yi karatu ne misali mai ɗan zurfi, sun wuce yaran, suna kirawo su su ringa musu wasu tambayoyi akan abin da ya shafi karatukan nasu don su ga fahimtar su.
Wato su fara yi musu tasu jarabawar kafin
Yau, kafin su su je a jarraba su din, su fara in yaro ya je ya ɗan yi muraja'a sai ya yi revision, su iyayen su kira shi su dan fara gwada shi, musamman uwa. Wannan shine amfanin auren uwa mai ilimi kenan.
Masha Allah.
Kaga idan Allah ya azurta mutum da mata mai ilimi, to 'ya'yansa zai zama ita za ta yi guiding ɗinsu. Daga lokacin da take bibiyan abinsu, yaro zai fi mai da hankali, za ta san ina ya dosa. Tunda shi uba bai zama lallai a ce yana da lokaci ba, ta iya yiwa yin su ma suna taya shi. Haka 'yan uwa da suke unguwa, makwabta ko wasu wanda suke Makusantansu, duk wanda yake da haƙƙi a kansa, misali ya ga yaro lokacin jarabawansa ya ga akwai wani abu da ya kamata ya nusar da shi, ko kuma akwai wani abu da yake da fahimta a cikin kwasa-kwasan da yaron yake, to zai ringa iya kiran yaron ya taimaka mai gurin ya mai yan wasu tambayoyi a kai.
makusanta.
In ya ga bai fahimta ba, ya ƙoƙarin ya fahimtar da shi. Duk wannan haƙƙi ne na abin da ya shafi yan uwa makusantan masu jarabawa.
Masha Allah.
Kuma a nusantar da yaro ya san yadda zai tsara lokacinsa na jarabawa. Akwai abubuwa da dama da ya kamata wanda zai jarabawa ya zama yana lura da su da kula da su. Dole kamar yadda aka sani, maddodi ne ake yin su ko kuma wasu subjects ne ake yin su ba ɗaya ba, wasu za ga sun kai 10. To idan yaro ya tashi, iyayensa yana cikin taimakawan da za su yi masa, sai su duba adadin kwasa-kwasan nan nasa, yaushe ne kuma lokacin jarabawan nasa.
Yaushe za a gudanar.
To suka tashi sai su raba masa wannan kwasa-kwasan. Misali za a iya cewa misali maths za a ware masa, tunda yana da ɗan wahala, shi za a fara abin nan ɗinsa, yana da kwana 3. English za a ware mai kwana 2. Wani course ɗin haka haka, sai a rarraba kwana kaza, sai a lissafa har daidai da yadda zai kai lokacin jarabawa, sai ya zama ya yi wannan kwasa-kwasan 17 ya zama ya yi Revision ɗinsu yadda ya kamata.
gabaki ɗaya.
To wannan yana daga cikin haƙƙin iyaye da su kansu malamai da ya kamata su taimaka wa ɗalibi gurin ya zama ya biya abinsa da kyau, ya bi shi yadda ya kamata. To duk wannan haƙoƙi ne na su makusanta da su iyaye da kwa su kansu malamai da suke karantar da shi ɗalibi, su taimaka masa gurin tsara irin wannan abubuwan, saboda tsarin shi zai taimaka masa gurin cin nasara.
Masha Ya samu nasara a jarabawarsa.
Daga lokacin da jarabawa ta zo, ɗalibi bai samu ya yi covering ɗin courses ɗinsa da yake da su ba, to ya shiga cikin ɗimuwa. Sai ya rasa wanne zai karanta, sai lokacin wannan jarabawa da ya zo saura kwana kaza ai kaza, bai covering ɗin wannan ba.
Bai gama wancan ba.
Wannan kuma lokacin ta ya zo bai karanta ta gaba ɗaya.
Ita kuma ya
To shine za ga an bige da sata amsa, abun kuma ya zo daga ƙarshe ya dagule, sai ka ga dai yanayin ilimin yana taɓarɓarewa.
Sai zamanto ba an ɓata 10 ɗaya bata gyaru ba.
ɗaya bata gyara To wannan yana daga cikin haƙƙi dai na su makusanta da ya kamata su koya wa yara yadda ake planning na lokaci na shi kansa revision ɗin karatun, da kuma yadda za su bi su kansu, ya wanda tsari za ka bi.
su tunkari
In iyaye sun yi karatu, kai ka san irin yadda ka karatu, to wanda tsari ka fi kai karatu, sai kai ƙoƙarin ka ɗora yaro a kai.
Ka ɗora shi ma yaron.
Ta iya yiwuwa wannan, ko kuma ka tambaye shi, to kai ya ka tsara za ka yi revision din? Ta iya yiwuwa tun da zamani ne, kai zamanin ka daban, shi kuma zamaninsa daban. A'a, ni baba na tsara lokacin karatu na ne ga yanda zan fara biya course kaza, saboda shi yafi bani wahala, ko kuma kaza. Akwai kuma tsari na group discussion wanda yana da matuƙar muhimmanci, musamman a ce ɗalibai a junansu wanda suke aji ɗaya su zauna su revision ɗin course ɗin da aka yi musu tare. Ta iya yiwuwa ni na fahimci wannan abin kaza, to amma ba haka yake ba. A cikin abokai na akwai wanda ya fahimta sama da yake, sama da fahimtar da ne kuma yanda yake daidai.
Ya fahimci shi daidai.
To daga lokacin wani da ya group discussion baya buƙatar ya ɓata wani tsawon lokaci gurin ƙara maimaita abin nan. Tunda abokanka ne kai.
Wato a wannan tattaunawar da ya tare da abokanansa ya samu wata sabuwar
To yawa akwai ka riƙe wasu abubuwan da baka buƙatar ka wahalar da kanka ka ɓata lokaci, sai ka yi amfani da wannan lokacin da ka fahimci wannan abin a duba wani course ɗin da yake next na abin nan ɗinsa.
Masha Allah. Masha Allah. To Malam Attahir, kaji yadda dakta ya kuma kwararo mana. Idan muka kalla waɗannan 'yan uwa matasa, za mu ga cewa wasu sun ɗauki wasu hanyoyi domin tsara yadda za su yi karatuttukansu ta yadda za su tunkari jarabawa kuma su yi nasara a cikinta.
Daga cikin hanyoyin su ne wasu kan yi karatu kamar yadda ka fara magana a ɗazu, ya wuce lokaci. Wani yakan iya ɗaukar littafi awa 3 ko 4 a hannun shi. Wani yakan zo cikin dare saboda kwaɗaitarwa da ake yawan yi na karatun dare yana zama, to amma yakan hana kansa bacci, ya sha wani shayi ne ko a'a wani kofi ne da sauransu. Wani kuma yakan ɗebi ƙafafuwansa ne ya tsindima a cikin bokiti tare da ruwa a ciki, ya riƙe littafi ta ainihin wato biyawa duk don gujewa bacci. Shin kana ganin waɗannan hanyoyi hanyoyi ne masu ɓullewa, ko ko a'a akwai hanyoyi da ya kamata su bi su kauce waɗannan hanyoyin, kasancewar a ƙarshen su akwai cutarwa?
Tabbas kai gaskiya ne, hana likitoci ma suna hana ɗalibai a lokacin karatun jarabawa ɗaukar waɗansu kamar shayi ko kofi haka, wanda da baya zai musu tasiri, zai musu illa a lahiyar jiki.
Haka.
Dama ya zamanto wanda bai saba ba da shan waɗannan abubuwa. Kenan duk lokacin da ka kawo ma jikinka sabon abu, cewa kenan ka tabbatar da akwai wani yani tasiri da zai biyo bayan shi. Gaskiya kai ba a buƙatar ɗalibi na jarabawa ya dinga ta'amuli ko ya dinga amfani da waɗannan kamar shayi ko abin ga Nescafe.
Wani lokacin ma har da ƙwayoyi waɗanda suka shafi.
To gaskiya kai dai shi mutum ya huce iyaka. Sannan kuma kamar da ni faɗa ɗazu, karatu kar ya huce awa 1, awa 2, mutum ya samu ya huta. Da cewa kamar mutum ya sa cinan shi abun nan, shi idan kana karatu, idan ka ji bacci sai ka aje, ka yi hankuri, ka rufe littafin naka da kake karanta ka kwanta.
Na'am.
Saboda ƙwaƙwalwar ta yi zahi, kenan idan kana sa mata ba za ta ɗauka ba.
Na'am.
Kenan son samu ne mutum ya dakata ya yi bacci na wanda zai ishe shi, sannan kuma ƙwaƙwalwar shi ta huta, aiwa ƙwaƙwalwar shi ta huta, sannan kuma ya dawo da ya ci gaba da karatu.
Ya samu hutu dai kenan ta yadda in ya dawo.
Yani kuma shi idan mutum zai karatu haka, kamar ba a son ya zo ya sa wani abu a gaban shi, kamar shasha yana kallo hakan ga, ko kuma yana sauraron wani music hakan ga, ko kuma a wayar shi yana ya kunna yana chatting, ko kuma ya zo ya zamna kusan gado.
Na'am.
Zaman idan kana karatu kan gado ko kusan gado, to ba ka san lokacin da kwana zai zo ya sace ka ba. Kenan
Wato kawai shi kenan an kawo kuka gidan mutuwa.
to ka gani ko? Kenan ya kamata mutum ya yi nisa da irin wannan abubuwa.
Na'am.
In yana kallon shasha sai ya rufe shasha ya yi karatun shi, ko kuma idan kusan yana kwance ne bisa gado, ya yi ƙoƙari ya nisanta da wannan gado saboda ya samu ya yi karatu, saboda ya cimma yani manufar da take gaba gare shi cewa cin wannan jarabawa.
Na'am. Wancan manufar tasa. Masha Allah. Dakta, da yawa daga cikin matasa kan yi ƙorafin cewa sun yi karatun, sun yi karatun amma ya ƙi shiga. Mai yiwuwa idan ka bibiya sai ka ga cewa tun lokacin da yake ɗaukar karatun a aji, ajiyewa yake yi in ya dawo gida. Ba magana ya bibiya sai lokacin jarabawa ya zo dab. Sai kuma ya ɗauko ya tunanin cewa a lokacin ne zai karanta ya fahimta, kana kuma ya shiga jarabawa ya samu ainihin wato sakamako mai kyau.
Gaskiya ne.
Wane irin kallo kake wannan al'amari da kuma shawarwari da kake da su ga waɗannan irin matasa?
Gaskiya ne. To na ji daɗin wannan abun nan ɗin. Wannan abu kusan abu ne wanda ya faru da ni lokacin ina digiri.
Na'am.
Lokacin muna shugabancin ɗaliban Najeriya a Jami'ar Ifriqiya.
Masha Allah.
Da yake lokacin ana abubuwa da yawa, nishaɗi, jami'a suna da programs da yawa. To ni dai bana fashin aji gaskiya, don kusan zan iya cewa da gangan dai ban taɓa fashin aji ba ina karatu, sai dai in wata larura ce ta gifta.
Masha Allah.
To ta kai a lokacin ina zuwa zan je zan ɗauko lecture, idan na ɗauko kawai zan zo in tare ta ne. Duk da akwai abokanmu da muke abun nan, to ba ma yin muraja'a yawanci tunda muna zuwa aji. Allah ya sa in ka fahimci abunka a aji, to a wani abun kawai ka ci, ka ɗauki kamar kaso 30 cikin 100 za a ci.
Ka ci rabin aiki. 100. Na'am.
Sauran sai a abun nan. Sai saura wata ɗaya jarabawa muke zama muyi muraja'a gaba ɗaya tare da 'yan uwa wanda suke 'yan ajinmu.
Na'am. Ta yadda za a ƙara fahimta.
To a lokacin sai na ci karo da akwai wani malami da ya mana, bana mantawa, sarfu ne lokacin.
Ya mana kusan rubutun hannu ne muka yi faifa shafi kusan 100 da wani abu. To lokacin ana ta program na jami'a dab da jarabawa. Ban samu na je group discussion din an yi da ni ba. Kuma ban yi muraja'ansa da kyau.
Kai kai kaɗai ba.
Yau kawai dai da na dawo dai na karɓi lecture, na ɗan bi ta abokina, na yi muƙarana, na yi comparing ɗinta da nawa, na duba na ga guraren da zan gyara, na gyara.
Shi
Amma ban bi ta yadda ya kamata. Sai ana gobe jarabawa na zo na matsa kaina. Tun bayan sallah asuba na fara karatu.
Subhanallah.
Kuma abu ne wanda yake ka'idodi ne, yana buƙatar hadda. To ina ta ƙoƙarin in covering ɗin wannan shafi 100 da wani abu.
To dakta, ina ganin a gashi ka kwararo, gashi kuma ana ɗaga mana hannu. Za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan mun dawo insha Allah sai mu ɗora inda aka tsaya. Masu kallon mu, kuna jin da yadda shirin namu ne yake ta tattaunawa akan mahimmancin tsara lokacin jarabawa, musamman ta sakandare, ga 'yan uwa matasa, a inda kuma bakin namu na wannan rana suka kwana suka shiga fage suke ta wato ainihin kawo mana maganganu masu alkhairi da kuma ainihin shawarwari masu mahimmanci ga 'yan uwa matasa. Yanzu lokaci da za mu je hutun rabin lokaci, sai mun dawo. Kada ku yi nisa daga akwatin talabijin ɗinku.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Ga waɗanda suka tsinkaye mu a daidai wannan lokaci, shirin namu na yau na Gare Ku Matasa na tattaunawa ne akan batu mai matuƙar mahimmanci, wato batu da yake cewa mahimmancin tsara lokacin jarabawa musamman ta sakandare ga matashi, a inda muke tattaunawa tare da Dr. Bashir Yunus da kuma Malam Attahir Almu, a inda muke ci gaba da kawo muku wannan shiri mai albarka. Dakta, na kuma dawowa kanka a karo na biyu domin karasa mana wancan wato ainihin batu da ka ɗauko.
To a lokacin da wannan abun ya faru, ina ta ƙoƙarin in biya wannan shafi 100. Daga bayan asuba nake so zuwa dare na gama, tunda da safe za mu shiga washe garin jarabawar. To na matsawa kaina gaba ɗaya, ba bacci,
Ba yawo.
Ba yawo, ba ku, ina dai guri ɗaya gaba ɗaya na takura kaina ina so in zuba wannan abu.
Shi kansa cin abinci ƙila sai sama sama.
To abincin ma dai baka, kana cin abincin wani lokacin da takarda a hannunka kana ƙoƙarin karatu. To haka nan matsawa kaina gaba ɗaya ranar ba bacci ba wannan, sai da dare yayi. Duk abin da na biya na baya, idan na biya, idan na ɗan dawo in ji na bayan, sai in ji gaba ɗaya babu komai a kaina.
Wato ana ta tufka ne ashe.
Ashe ɗauri nake kawai, ina tufka ta baya tana warwarewa.
Ya subhanallah.
Dare yayi dai ba bacci ba wannan. To na kai akwai wani mai zafi da ake cewa loko. Na shiga ina da shi a ɗaki, na je na ɗauko. Yana da mugun zafi dan uwa reza ake sa mutum. Na je na ɗauka.
Haka.
Na yi wanka, na shafe kaina da shi.
Wato duk dan kar a yi bacci.
Ina ji Duk dan kan ne bacci. Ina jin uwa yanka na ake, na riƙe takardar nan ina karatu, ina karatu. To amma ikon Allah, saboda ka san shi bacci an ce sarki ne.
Haka.
Ina yin karatun nan na awa 1 ko minti 30, tun da na wahalar da kaina tun safe, wallahi sai in ji baccin ya dawo. Sai na tashi ne alwala ne sallah.
Dole.
Sai in ƙara ɗauka abin nan in shafa. Kai ta kai har na shafa a hanci ma, har jini ya fita a hanci na lokacin. To ƙarshe dai sai da daren ya kusan ƙarewa, sai na ga gaba ɗaya wahalar da kaina nake.
Amma duk
Daga lokacin da baccin na ya fara abin nan, duk abin da na biya ma ba na fahimta.
Bai zauna ba.
To ƙarshe kaga sai na kwanta ne bacci. Allah ya taimake ni dai da na yi baccin nan bayan sallah asuba, tun da ƙwaƙwalwata ta ɗan samu hutu. Da na ɗauko karatun nan cikin ikon Allah.
Kaɗan bibiye shi.
Da na bibiye shi sai na ji tun da na yi na bayan da kyau. Wanda na yi baccin ne dai bai wannan mutu, sai na yi ƙoƙarin na ƙara bin sa. Cikin ikon Allah bayan na samu hutun nan sai na ji karatun yana shiga. Amma wannan duk daren da na ɓata ne ta wahalar da kaina, to sai tashi ya tafi a banza.
Ba a samu ya zauna ba. Subhanallah.
To shi abin lura a cikin wannan maganar, karatu tsari yake buƙata. Sai ka yi masa planning. In ka ce za ka matsa wa kanka, a ka'idar ko masu education za ka ga karatu ba a so a yi wa lecture in ta wuce awa 2 ta zama shiririta. Shi kansa malamin abin da zai fitar akan nasa zai zama hira yake yi ko kuma ga yana sakin layi, yana ƙoƙarin ya cike lokacin da wannan shi yasa Yawwa, ko ya ringa labarai ko wasa da ɗalibai haka wanda ya wuce gona da iri.
Ko tarihi da labari.
To shi yasa duk karatun da za ka yi, musamman in dai karatu ne kake so ka yi na fahimta wanda za a tambaye ka ka ba da amsa, ka tsara shi. In kai na awa 1, awa 1.5 zuwa awa 2 in ka matsa wa kanka, to tafi ka samu lokaci ka shiga wasu harkokin, yi dan hutu, bacci ne ko kuma yi wani abin wanda zai dan ɗauke ma hankali dai ya zama kwakwalwarka ta samu hutu.
Daga can.
To da dar Allah idan ka zo daga baya ka ɗora, to za ka amfana. Sai abin da nake so in dan ƙara wanda zai iya taimakawa wasu, bayan wannan wahalar da na sha ta wannan karatun, sai ya zama na samu wani ilimi.
Masha Allah.
Daga baya in na tashi, idan lokacin jarabawa ya zo, zan ƙoƙarin daga bayan sallah asuba in na tashi a masallaci, zan zauna na duba, zan ware daga gu kaza zuwa kaza, zan biya shi zuwa awa 1.
A daidai wannan lokacin.
Idan na gama sai na taso, sai yanzu in dan samu abinci mara nauyi haka in ci. Idan na ci abincin nan mara nauyi, na dan samu kamar da cin abincin da dan abin da na samu kamar minti 30, sai na kuma zama na je na ƙara yin na wani awa 1.
Masha Allah.
Sai na zo na kwanta. Idan na kwanta ba zan ƙara tashi ba sai na kai irin kamar ƙarfe 12. Idan na tashi sai na je na yi wanka.
Rana ta tafi sosai.
In na yi wanka, in na tafi masallaci bayan azahar. Yawanci ni gaskiya bana karatu bayan azahar. To zan zauna, inda wani abu da zan yi sai in ɗan yi wani abu dai da ya shafi rayuwa wanda zai ɗan ɗauke min kewa ko abokai a ɗan zauna a yi hira. To idan na gama wannan sai in zo in kwanta. Akwai bacci da muke cewa kailula, daga azahar zuwa la'asar. To daga bayan la'asar ɗin nan Allah da zan ɗora karatu na zuwa sallar magariba. Idan na yi zuwa sallar magariba, dab da sallar magariba kamar saura minti 15 a kira sallah, sai na tsaya. Je in shirya in sallah. Idan na yi sallah bayan magariba sai na ƙara yin na awa 1. To daga nan kuma sai na huta, sai na zo na ci abinci da daddare. Idan na ci, saboda dai ni yana daga cikin matsalata, idan na ci abinci musamman mai nauyi da daddare na sha ruwa, to ba na iya komai.
Masha Allah. To shi kenan kuma.
To sai na ƙoƙarin dan samu abincin da in ci, ko na ki shan ruwa ko kuma na ci abincin kaɗan na sha ruwa.
Mara nauyi.
To sai na je daga bayan sallar ishan nan sai na karatu zuwa 11 dare.
Sai na zo na kwanta, ba zan ƙara yin karatu ba sai bayan sallah asuba.
Tun muna fata matasa
To wannan shine tsarin da na ɗauka, kuma alhamdulillah gaskiya da na ɗau tsarin na ga ci gaba sosai a cikin yanayin abin jaraba, kuma yanzu cikin ikon Allah gashi har an kai Wani matsayi da dai ɗora.
Gashi an waye gari an kai ga matsayin dakta. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi ya kuma ba da himma.
Amin ya rabbal alamin.
To za mu koma wajen Malam Attahir. Malam Attahir, ka ji irin yadda abubuwa suke ta gudana. Matasa wani lokacin kan yi korafin cewa sun yi karatu kuma gashi jarabawa sun yi sun faɗi, duk da cewa akwai matsalolinsu waɗanda suke tattare da su. Shin kana ganin malamansu na makaranta suna da wata gudunmawa da za su iya taimakawa waɗannan matasan na shawarwari ko wani abu makamancin haka domin su samu nasara a jarabawoyinsu na makaranta?
Tabbas maluman makaranta suna da rawar da za su takawa sosai cewa su ga wannan ɗalibai da suke koyar ma karatu sun samu sun ci jarabawa. Zama yau ina ga kowane malami zai alfahari, zai ji daɗi da cewa ma ɗaliban da ya koya ma karatu, kamar yana da ɗalibi 50 da ya koya ma karatu na jarabawa, a ce 40 ko 45 sun gane sun ci jarabawa, ina ga zai farin ciki. Shi zai fara farin ciki, ya yi murna kahin ma daraktan makarantar ko makarantar gaba ɗaya, kahin shi iyayen da ɗalibin kuma shi malami shi zai.
kansa
Saboda haka malami yana da babbar rawa da zai iya takawa tami ya ga ya koya ma ɗalibai, ya ba su darasi, ya koya musu yani dubaru iri-iri na amsa jarabawa. Saboda jarabawa tana iya zuwa da yani siga abun ga kala-kala. Shi yana da experience, malami ne na makaranta, Yana da ƙwarewa tunda ba yau yake ba, ya juma yana yi.
Yana da ƙwarewa.
Kenan za a so a samu kuma wani bi ana samun maluman da ke koya aji na ƙarshe na sakandare suna daga cikin maluman da suke ɗauko amsoshin da za a ba ɗalibai su yi jarabawa da su. Amma sai mi tunda wannan amana ne kuma bai zai zo ya nuna ma ɗalibai ca ga tambayoyin da za su zo ba. Amma zai abun nan zai kawo musu.
Wato za a hannunka mai sanda kenan.
Aiwa, zai hannunka mai sanda tunda amana ce daga ya ɗauka. Kenan ya san cewa kuma za a tambaye shi wannan amana idan bai isar da ita ba, ya ci wannan amana zai
Haka ne. To bari in tari numfashinka. In an ce in an bi ta ɓarawo abu ta mabi sahu, wasu daga cikin malaman kan yi amfani da damar su na kasancewarsu a malamai, ya kasance ko da ma rubutu za su yi, wato note da ake bayarwa ga ɗalibai, sai kasance shi mai kula da ɗalibai na aji, wato monitor na aji, shine zai dinga karɓa daga hannun wannan malami yana zuwa yana yi. Da wuya ka tarar da cewa malamin an yi wannan rubutu sau 5 ya zo ya yi bayanin guda ɗaya. Wani irin kira za ka ga irin waɗannan malaman da suke da irin wannan ɗabi'a?
To gaskiya ita shi karanta suwa kowa san cewa amana ce. Amana ce an ka ba shi malamin ya kula da wannan ɗaliban wanda suke a hannunsu. Kenan ya kula da tarbiyyarsu, ya kula da iliminsu. Kenan saboda haka ya kamata ya kiyaye wannan amana cewa ya yi ƙoƙari ya isar da wannan amana gwargwadon halinsa. Kenan kar ya ci amana su, kar ya yi togiya ko ya yi toshe a cikin koyar da yake, ya yi ƙoƙari ya yi ƙoƙari cewa ya ba da ilimin da ɗalibai ta hanyar da za su iya ganewa.
Masha Allah.
Kenan shi kuma me ake cewa ita jarabawa ko kuma rawar da malami zai taka ban malami, kamar su ɗalibai ya kamata su dinga samo tambayoyin da sun ka gabata na wannan, kamar a ce mathematics kenan ya kamata sun samu nan da shekara 3.
Wato waɗanda suka gabace su a baya.
Su ɗauko waɗannan su yi ƙoƙari sun hallale waɗannan tambayoyi da an ka zama ina ganin nan da shekara 3 ko 5 haka za a iya maimaito nafsin ko kuma kusan cewa kashi 70 ko kashi 80 nafsin tambayoyin ne za su iya dawo musu kuma.
Su amsa waɗannan. Na ciki.
Kenan ya kamata su dinga ta'amuli da irin waɗannan tsohin amsoshi da sun ka wuce ko jarabawa da sun ka wuce saboda ya taimaka musu.
To kuma in muka koma ɓangaren su dai ɗaliban waɗanda sukan yi amfani da lokacin jarabawa kawai su zo makaranta.
Gaskiya kai wannan kuskure ne. Kuskure ne. Ita jarabawa ba sai lokaci ya zo za a fara shirin jarabawa yana fara radda an ka fara karatu.
In ma na semester ne ko kuma na shekarar gaba ɗaya. An fara shirin jarabawa kenan. Ya, kuma kenan idan kana shirin jarabawa, lakcocin nan duk in son samu ne kakka yi fashi ko guda. Kana zuwa kana sauraron malami. Saboda ita akwai wasu jarabawa, wasu tambayoyi ba kamar abun gaba ne, kamar su physics, su mathematics. Su suna buƙatar fahimta. Ba dole ba ne sai ka rubuta abin da yake cikin kayan da ka rubuta ko daftarin da ka ɗauki muhadara da shi ba. Amma yanzu ta ƙwaƙwalwarka, abin da ka saurara shi ga malamin, yadda yake bayani, idan jarabawa ta zo, amsa ta zo, tambaya ta zo da irin wannan, za ka iya tuno lokacin da kake zaune cikin wannan fasali, malami yana baka magana, yana baka muhadara cewa kaza kaza kaza. Kenan zai taimaka maka. Yani zuwa lecture yana da muhimmanci sosai ga ɗalibi.
Masha Allah.
Dan cewa idan yana zuwa lecture zai samu natsuwa, zai samu kwanciyar hankali ta ya gudanar da muraja'a.
Masha Allah. To, dakta, mun dawo kanka. Mun taɓo kan su karan kansu ɗalibai, wato waɗanda suke ɗaukar karatu kuma suke fuskantar jarabawa. Mun taɓo kan iyayensu, yayyensu, kai har ma da makusantansu da maƙota. Kana ganin gwamnati tana da wata rawa da za ta iya takawa wajen bayar da tata gudunmuwar, ko ku a'a, iya malamai da su ɗaliban da iyaye da maƙwabta da 'yan uwa ne suke da rawar da za su taka?
To ai gwamnati ita take da asalin gudunmawa da za ta bayar gurin ɗalibai su samu nasarar jarabawa. Wannan kuwa zai kasance ta hanyar samar da ingantattun malamai.
Masha Allah.
Gaskiya dai abun baƙin ciki zaka ga a da, ban san yanzu ba. Mutum zai je zai karanta abin da ya shafi wani ɓangare da bai da alaƙa da education.
Bai da alaƙa da koyarwa.
Gaba ɗaya bai da alaƙa da abin da ya shafi koyarwa. Kwata-kwata bai da experience, amma in ya rasa aikin yi saboda yana da wata uwa a gindin murhu, sai a ɗauko shi a zo a cilla shi, shine ɗura wa yaran mutane ashar, shine kaza. Zaka ji ɗalibai suna sawa malamai suna.
To dakta, ko irin su ne masu aikawa da rubutu a ji a yi ta yi ko?
To su ne irin wannan masu aikawa, za ga an ba wa monita ya je rubutu. Ba na manta akwai wani malami da bai kamata dai na kama sunansa ba. Amma an ba shi wani course mai mahimmanci ya karantar da ɗalibai, sai kuma aka ba shi shine senior master. To sai ya zama baya ɗaukan wani abu. Da ana tunanin ya taɓa shigowa ajin sau biyu a tsawon term guda na karantarwa a sakandare har ya wuce.
Subhanallah. Wata 3.
Ɗaliban nan wanda dai Allah ya sa yake da irin yan uwa a gida suke da experience akan wannan abun, su suka koya masa.
Shi ne ya iya.
Kuma course din yana da matuƙar muhimmanci, yana da wahala, wanda idan mutum bai samu foundation a kansa, an gina shi tun daga tushe ba, in ka ce sai ka girma za ka yi shi, to ba zai taɓa yiwa ba.
Saman ba zai gani ba.
To haka fataran nan ta ƙare, ɗaliban nan ba su taɓa wannan karatun ba.
Subhanallah.
To gaskiya wasu daga cikin malamai suna raina haram. Wannan shine asalin cin haram. In ka san ba za ka iya ba aka ɗora ma, to ka miƙa ka ce to wallahi kana da wani abu mai nauyi, a nemi wani wanda ya kamata ya wani. To gaskiya wannan irin wannan ya kamata malamai su lura. Gwamnati, duk malamin da za a ɗauka a tantance shi da kyau. Yanda suke ɗebe 'ya'yansu su kai makarantun gwamnati a makarantun private, to su tabbatar makarantun da su suke wakiltar al'umma ya zama sun inganta ta da malamai fiye da na wannan private din, domin a samu ilimi ingantacce. Idan ba a samu ilimi ingantacce ba, shi ne ake samun lalacewar tarbiyya, 'yan daba su yawa, 'yan zaman banza. Daga nan kaga an samu ɓata gari a cikin unguwa da gari, sai ka ji gari ya rikice. Ita kanta gwamnatin ya zama mata masifa, ta kasa shawo kansu. To gaskiya gwamnati take da asalin gudunmawa mai kyau da za ta bayar a irin wannan ɓangare, kuma wajibinta ne ta tsaya tsakaninta da Allah, domin Allah zai tambaye ta.
Haka, wato duk waɗancan abubuwa na samo asali ne daga samun malamai waɗanda ba su cancanta ba.
Wannan haka yake. To akwai wanda daga qualifying zaka ga, na san wanda suka shiga harkar daba da yawa, wanda wasu daga faɗuwa a qualifying ne. Ba su samu malamai da kyau sun karantar da su ba, an zo jarabawar shiga ajin ƙarshe na sakandare sun faɗi. Iyayensu ba su da halin da za su biya su, kuma ba sana'a suke ba, karatu suke.
Shikenan.
Sun faɗi, sun zo to unguwa zaman banza. Daga zaman banza kaga abokinka yana zuwa gurin wasu, ka zauna ka koyi shaye-shaye, wani ya zama ɗan daba, wani daga nan abin ya wuce haka.
Abu sai ta girma.
To kaga wannan laifin gwamnati ne. Dole gwamnati ta samar da ilimi mai inganci.
In an samar da ilimi mai inganci, a yi ƙoƙarin a koya wa ɗalibai sana'o'i na hannu. Sana'o'i na hannu wanda ko kera takalma ne, gyaran TV ne, yadda za a yi kafintanci, menene, wannan su ne sana'o'i da za su riƙe Ɗaukan hoto da irin wannan abubuwa da yawa da za a koya wa mutane.
Kyamara, ɗaukar hoto.
Gyaran takalmi ne, ɗinka jaka ne, duk irin wannan abubuwan A yi ƙoƙarin a koyar da al'umma shine ko da mutum bai samu aiki ba,
ɗinka hula da sauransu ko ɗinkin kaya. Ba zai zama
ba zai zama ci mazauna ba, zai riƙe kansa har Allah ya rufa masa asiri. To amma gwamnati bata nemi ingantattun malamai ba, dole za a samu taɓarɓarewar tarbiyya da lalacewa.
Tun muna godiya sosai sosai Dr.
Allah ya datar da mu ya samu dace.
Bashir Yunus da wannan lokaci da aka bamu da kuma waɗannan wato ainihin kalmomi masu daɗi da aka fitar. Muna godiya matuƙa, Allah ya saka da alkhairi. Malam Atahir, muna godiya sosai sosai da wannan lokaci da aka bamu da kuma shawarwari da aka bayar ga 'yan uwa matasa. Masha Allah. To masu kallon mu, gashi dai mun kwararo, shirin namu ya ɗauko zafi, gashi kuma wato lokaci ya yi mana halin nasa. Babu yadda muka iya, haka za mu naɗe tabarmar shirin a daidai wannan lokaci. A madadin bakin nawa Dr. Bashir Yunus, sai kuma wato Malam Attahir Almu Hamza, sai kuma ni da na jagoranci shirye-shiryen da kuma gabatar da shi, Abdulaziz Rabiu Jikan Liman, nake muku fatan alkhairi tare da addu'ar Allah ya sake sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin. Bisalam, sai wani makon.